Mutum ɗaya ne ya rasa ransa yayin da mutane 87 suka jikkata sakamakon hatsarin tirela da ya faru a kan titin Potiskum Azare a ƙaramar hukumar Potiskum ta jihar Yobe. Hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na ranar Laraba a mashigar Potiskum Roundabout, inda tirela da ke ɗauke da fasinjoji wadda za su je sayan shanu a Potiskum ta kauce hanya tare da kifewa. A cewar waɗanda suka tsira da ransu, tirelar na ɗauke da kusan mutane 100, dukkansu daga ƙaramar hukumar Katagum ta jihar Bauchi kafin aukuwar hatsarin. Ɗaya daga cikin waɗanda suka jikkata, Amir Dauda, ya bayyana daga gadon asibiti cewa suna kan hanyar su ne daga Azare zuwa yankin domin sayan shanu a Potiskum, inda direban ya yi yunƙurin kaucewa a wajen mashigar hanyar sai abin hawan ya kife kwatsam. Lokacin da wakilin jaridar Daily Trust ya kai ziyara sashen gaggawa na asibitin ƙwararru na Potiskum, an tarar da yawancin waɗanda suka jikkata suna kwance a ƙasa sakamakon ƙarancin wuri da sashen karɓar gaggawa ke da shi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe, SP Dungus Abdulkarim, ya tabbatar da faruwar hatsarin tare da haɗin wato adadin waɗanda suka mutu da waɗanda suka jikkata.